Ƙoƙari a wani ɓangare, wani ɓangare kuma iya lalacewa. Yau idan ka duba aure a gidajen musulmai, ka duba yadda 'ya'yanmu suke yin aure mata, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ka duba yadda maza yau suke aure, wallahi wasu in ka ga bikin ba ka tabbatar da waɗannan musulmai ke yi ba. Mace ta fito, wani lokaci uban ma na wurin da uwar, dukkan halittan jikinta a fili, ga angonta a wurin, ga abokanansu a wurin, kuma a gaban iyayen wai ta tashi tana rawa. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin al'umma ce? Ina addini yake? Ina tarbiyyar da iyayenmu suka mana? Ina kunyar addini? Ina al'adunmu na ƙwarai da suka dace da Ƙur'ani da sunna da muka gada? Ina suke? Mun tashi mun samu iyaye mata, mace ta zauna gida ɗaya da sirkinta har su rabu shekara 40 ba ta taɓa haɗa ido da shi ba a gida. Shekara 40 sai ta zauna, ɗa ya aure da babansa a gidan, matar ta zauna tana gidan, ƙaramin gida ne, watakila banɗaki ne suke tarayya a kai, amma ba taɓa haɗa ido da shi ba a gidan, kuma a gidan ake kwana tare saboda kunya. Saboda kunyar iyayenmu, duk wanda ya kai shekara 40 ko 50 kai ko 30, saboda kunyar su ba mutumin da ke iya gane kwanakin da mahaifiyarsa ke sallah da wanda ba ta yi. Sai ta zauna a gida ta yi kwana 7 ba ta sallah saboda larura na mata, babu wanda ke ganewa. Kuma ga kunci na gidan, banɗaki ɗaya kuke tarayya da mahaifiyarka, a ɗakin ta kake wuni, babu falo, a nan kake baccin rana, amma ba ka iya gane shi take sallah shi ne ba ta sallah. Kuma ba ka iya gane wani lokaci take zama tare da mahaifinka, ba ka iya ganewa. Tsakaninka da in ka ganta da shi sai ka ɗauka kawai wata ɗaliba sani a ajin islamiyya. Za ta zo ta ajiye abincin ta fita a wurin, ba ta ko kallon idonsa. Saboda me? Saboda akwai abin da hankalinka bai kai ya je wurin ba, ba a bukatan ka sani ko baka sanin ba a wannan halin. Amma a yau za a tashi a waye gari, ku sani fa, waɗanda suke wannan auren za a tashi yau gaba ‘ya'yansu za su gaji wannan bala'in a cikin YouTube. Zai tashi watakila yana islamiyya, shekaransa 18, ya kusa haɗa haddan Ƙur'ani, a ce ga bikin mahaifiyarka, ya zubar da hawaye. Duk wannan fa abin da muke sani fa yana nan online, ba fa manta za da shi ba. In kina yi ki tuna ƴaƴanki za su gani, jikokinki na iya gani, jikokin ƴaƴanki na iya gani. Aure, addini yayi karanci, bin annabi yayi karanci a aure yanzu. An ajiye ma maganan walima a gefe. In ma za a yi sai a walima ta mata, sai an gama cashewa, an yi rawa, an yi biki, an yi dukkan shaidanci, da kai sai a kira wata malamar islamiyya sai ta zo ta yi wa'azi. Yau haka bukukuwa suka koma. Kuma hatsarin shine wai a hakan wai da sunan wayewa ne. Akwai waɗanda daƙiƙancinsu ya sa suna fahimtar yanzu wai ƙauracewa Ƙur'ani da sunna wai wayewa ne, kuma suna da'awar su musulmai ne. Wallahi azim, wayewa shine ka zama bawan Allah na ƙwarai. In Allah ya ce ka yi, ka yi. Annabinsa ya ce ka yi, ka yi. In suka ce ka bari, ka bari. Duk wata wayewa bayan wannan, wallahi azim, ɓata ce. Babu wayewa sai wannan. Tsaya inda Allah ya tsaye da kai, tsaya inda annabi ya tsaye da kai. Kuma wanda suke da'awar wayewa za ka samu a duniyar ba su yi komai ba. In a karatun ne, ba su yi karatun komai ba na addinin, fala saddaka wala salla. Na duniyar ma hayaniya da bankaura suka ba su fahimci komai da suka yi ba. Kuma wai su ne wayayyu. Ai wayewa shine ka bi Allah. An ɗauka ko ka ji ina cewa mu mutanen ƙauye ne, an ɗauka maka, aka ce maka ni ba ƙauye ne? An ce maka mu ƙauyawa ne? Eh, na kan faɗa a katu in ce mu mutanen ƙauye, ƴan uwana ƙauyawa, amma duk inda ka ganni ka ga na yi kama da ba ƙauye? To ai wannan aikin da muke yi wallahi shine wayewa. Mu zauna mu gaya wa kanmu Allah ya ce, annabi ya ce, duk wani wayewa a duniya bayan wannan ne. Kuma dukkan sana'o'in da muke da shi a duniya, kowace sana'a bayan wannan sana'a ce. Babu sana'a da ta kai wannan, don ita ce tabbas a duniya kuma ita ce tabbas a lahira. Shi sa ka ga da daɗi ba daɗi ba mu taɓa rabuwa da sana'ar ba. A kowane hali muke, ba ma kyaman ka ce mana ‘yan ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. In za ka so mu akan haka, ka so mu. Idan za ka ƙi mu akan haka, ka ƙi mu. Muna godiya da ƙiyayyar da aka ƙi mu don Allah. Wallahi muna tunƙaho da a ƙi mu don Allah akan wannan sana'ar. Ita muke so kuma tafi kowace sana'a a duniya, kuma da ita muke tunƙaho. Shi yasa baka taɓa ga mun batta ba. Kuma in dai muna raye, insha Allah ta'ala, babu ranar da za mu batta in dai muna raye, insha Allah ta'ala.
A kowane hali za mu ce Allah ya ce, Annabi ya ce, don mu a wurinmu shine wayewa. Kuma baka isa ka kalli idan muka ce waɗannan ƙauyawa ba ne, ka san ban yi kama da ba ƙauye ba. In kuma kana tinkahon karantarwar shine ƙauyanci, ka zo mu zauna gaba da gaba kai, ana gayyatan ka zo nan mu baje a koli, me kai na wayewa, mu me muka yi na ƙauyancin? In a duniyar ne, me kai a duniya da ka zama wayayye, mun ka zama ƙauyawa? In kina ga kin waye, me kika yi kika zama wayayya, mu ƙauyawa? Saboda kina fita tsirara shine kika waye? In haka ne, sai mu ce mentor ki ta ce akuya da tinkiya, dan su ko dan fante ko fan ba sa sawa a jikinsu, tsirara suke fitowa. So da ka duk da ke tunanin wai tsiraici shine wayewa, sai mu ce to yanzu mentor ki ita ce akuya da tinkiya da karya, kuma har yanzu baki iso su ba. Haba jama'a, ina muke zama ne? Me muke komawa ne a cikin al'umma ne? Ina addinin? Muna da shari'a ta Qur'ani da Sunna, muna ta koyi da wata hayaniya a duniya. Biki yana lalacewa tun a biki, duk albarkan aure ya kare. Aure wata 3 shikenan sai ka ji an fara yaji, shekara ɗaya an yi shika. Mun tashi mun samu iyayenmu shekaran su 40, 50, 60 suna haƙuri da juna, ko musu ba mu taba ji sun yi ba, ko ba mu taba ganin sun tada wani biki sun yi sabon Allah ba. Kuma mu ba za mu yi koyi da su ba, sai mu zo mu burka kirkiran wata hayaniya wai da sunan mun waye. Haba, abubuwan da ake yi lalacewan yayi yawa. Haba, kaman ba mu da shiriya, muna da Qur'ani, muna da sunna, kuma iyaye suna gani ake wannan. Ina za mu je ne? Me muke nema ne a rayuwa? Me muke nema ne a rayuwa da har muna ga wai wayewanmu ya wuce mu bi Qur'ani da sunna? Qul in kuntum tuhibbuna Allah, in dai da gaske ne kuna son Allah, fattabi'uni, ku so ni, yuhibbukumullahu, Allah ta'ala zai so ku. Kalmar yuhibbukumullahu asali a luga